Hatta mata ana samun munafikai cikinsu. Ka duba Adabuz Zifaf, hadisi shafi na 16 zuwa 19, hadisi na 633, ko kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 1849 da hadisi na 1850. Amr bin al-As ya ce wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi sha'ab, muna wani kwari. Da muka iso wannan kwari, iz qala, sai ya ce: "Unzuru hal tarawna shay'an?" Ku duba wannan kwari, shin za ku ga wani abu? Kowa sai daga ido. Qulna nara girbana ya Rasulullah, mun ga hankaki a cikin wannan kwarin, ga hankaki da yawa. Fiha gurabun a'sam, daga cikin su akwai wani hankaka da Larabawa suke kiransa a'sam. Shi wannan hankaka bakinsa ja ne, kafafunsa ja, amma sauran jikinsa baƙaƙe, baƙiƙirin. Kun ga hankaki, cikinsu akwai wannan hankaka a'sam. Sai manzon Allah ya ce, to ku saurari magana da zan muku. Khairu nisa'ikum, mafi alheri matanku, alwadud, su ne masu nuna soyayya gare ku. Matar da ba ta nuna soyayya, babu alheri tare da ita. Masu nuna soyayya gare ku, alwalud, masu haifan muku ‘ya'ya, almuwatiya almuwasiya, masu ba ku haɗin kai, masu taimaka muku in ma kun shiga hali na buƙata. Waɗannan su ne mata masu alheri, izattaqina Allah, matuƙar suna tsoron Allah. In dai suna kiyaye dokokin Allah, to su suka yi alheri cikin mata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa sharru nisa'ikum, daga cikin matanku waɗanda suka fi sharri su ne almutabarrijati, masu yawan fita, almutakhayyilati, masu tafiyar takama. Kun ga biyun nan, wa hunnal munafiqatu, su ne munafikai. La yadkhulna aljannata min hunna, daga cikinsu in ka tattara mata masu yawan fita, masu takama, ana kwambo, waɗanda za su shiga aljanna cikinsu kawai, manzon Allah ya ce illa misla hazal gurabi, sai dai kamar yawan waɗannan hankaki ɗin a'sam. Kuma a duniya ba a samun hankaka a asam sai irin ƙasashen can. Kaɗan ne cikin hankaki. Manzon Allah ya ce to kaɗan ne za su tafi aljanna cikin matan da ke yawan fita, almutabarrijati almutakhayyilati. Kun ga ashe da ake samun munafikai cikin maza, akwai su cikin mata. Don haka ko cikin Suratul Tauba, kira da Allah ya haɗa mu yayi, da ya tashi bayanin muminai ya ce almu'minuna wal mu'minuna wal mu'minati. Da ya tashi magana akan munafikai, nan ma sai ya gama su, ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Almunafiquna wal munafiqatu, babu son kai, munafikai maza da ma mata duka. Allah ya ce ba'dhum min ba'd, sashin su halin su iri ɗaya. Za ka samu munafiki namiji ko mace da'iman ya amuruna bil munkar, suna umurtan ayi abu mara kyau, wa yanhauna anil ma'ruf, sai su hana ayi abu mai kyau. Yanzu ka duba kasan nan, da yawa ana samun mata musulmai waɗanda ke fitowa ga dangadan suna faɗa da shari'ar musulunci, sun yi ƙungiya. Mata musulmai ke faɗa da shari'ar musulunci. Wallahi akwai su manyan mata da yawa a ƙasar nan. A'a, su ba su yadda ba, ai akwai zalunci a ce za a jefa wata mata, to shi namijin fa ya ba za a jefe shi ba? To ina ruwanki? Allah shi ya hukunci, ya ce a jefe ta. To kuma da ya taho ta wani sashin da yake su ma akwai riba, akwai wani mutum, wani mutsiyaci, ban san a wace jiha ba ne, ya yanke kafan matansa. Ko jihar Yobe ne? A Bauchi ko? Sai suka ce wato su yanzu za su kai ƙara ne a kotun musulunci, sai an ƙwatan mata haƙƙi. Da yake wannan ya shafe su, bari su kai ƙara kotun musulunci.
Wanda ko bai shahe su ba, wannan ba su yarda da irin wannan hukuncin. Ya amuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'ruf. Mata ke fitowa suna da'awar a fita, mata su fita a yi cuɗanya da su, nasullaha fa nasiyahu, sun manta Allah. Kada mu manta hadisin da ke cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisi na 2554 Bukhari kenan, cikin Muslim hadisi na 1829, Abdullahi dan Umar. Muna karantawa makarantunmu duk, manzon Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo a ranar tashin kiyama. Annabi ya ce fal amiru allazi ala nasi, shugaba da ke kan mutane, fa huwa ra'in, mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun anhu. A ranar kiyama Allah zai tambayi sarakuna, ya tambayi masu unguwanni, ya tambayi ciyamomi, ya tambayi gwamnoni game da abin da ya ba su kiwo. Duk wanda ya riƙe shugabanci, Allah ya ba shi kiwo, kuma a kiyama sai Allah ya masa tambaya kwabo da ya shiga hannunsa da kuma halin da talakawa suke ciki. Annabi ya ce wa rajulu ra'in ala ahli baitihi, shi ma namiji, duk inda ka ga namiji to mai kiwo ne ga iyalin gidansa. Wa huwa mas'ulun anhum, kuma zai tafi aljanna ba sai an masa tambaya game da matansa da ƴaƴansa. Sai manzon Allah ya ce wal mar'atu, ita ma mace, ra'iyatun ala baiti ba'liha, mai kiwon gidan mijinta ne, wa waladihi, da ƴaƴansa. Wa hiya mas'ulatun anhum, kuma ita za a tambaye ta game da su. Manzon Allah ya ce wal abdu ra'in ala mali sayyidihi, bawa ma mai kiwon dukiyar mai gidansa ne. Wa huwa mas'ulun anhu, kuma a kiyama shi ma za a tambaye shi game da abin da aka bashi kiwo. Sai annabi ya ce ala, ku sani, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku mai kiwo ne kuma kowannen ku za a tambaye shi game da abin da aka bashi kiwo. Ashe kenan kun gani kowa da irin hakkinsa ko? Namiji za a tambaye shi iyalinsa, mace za a tambaye ta gidan mijinta da kuma ‘'ya'yanta. Ya ce, a ya kamata mu fita daga gidan mu je mu taimaka wa miji wajen ciyar da gida. To shi miji za a tambaye shi a lahira, ka ciyar da matanka, ka bata magani lokacin da ta samu rashin lafiya, ka bata makwanci mai kyau, ka ɗinka mata sutura da kake cin tsire a unguwa kana kawo mata? Duk za a tambaye shi. Sai ta ce, a to bari in je in taimake shi. Sai ita ma ta fita aiki, tana samun albashi, tana taimakon miji, to ita kuma nata hakkin wa ke taimakonta? Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha, in ji manzon Allah. Mace mai kiwon gidan mijinta ne wa waladihi, da ‘'ya'yansa. Tarbiyyan ‘ya'ya na hannun uwa a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tafi aka ɗauko wata arniya, nani aka Nana ta a gidan, ki kula min da ‘ya'ya. Abin tausayi, mace da jinjiri, jinjirin nan bai kai yaye ba, za ta fita ta tafi aiki ta bashi, sai ta dawo aiki, don ita abin kunya ne ma ta goya ɗan ta tafi ofis da shi. To ko don wannan bai isa mu yi tunani ba, duk mutumin da ya bar tafarki na Annabi Muhammad, to wallahi ya taɓe. Kuma duk ƙaunarmu da rayuwa na Bature, na tabbata in ka bincika a tarihi za ka samu ba a taɓa samun mata daga cikin matar manzon Allah da ta tafi aikin ofis ba. Matan sahabbai ba su fita ba, ko sun fita? Matan tabi'ai ba su fita ba. In ka ga mutum yana kumfar baki, yayi mu ya kamata a ba da yanci, to ka tabbata yana ƙoƙarin koyi da suwaye? Ahlul kitabi. Shine kawai zai kare. Duk inda ka kewaya, in ya ta kewayawa ka ce ba shi, duk inda tsuntsu ya kai ga shawagi zai dawo kan bishiya. In ya sauka zai ka ce to shin matan annabi sun yi, na sahabbai sun yi, na tabi'ai sun yi, daga ina aka samu? Zai ce daga Turai.
Matan annabi dai ku ji abin da Allah ya gaya musu, wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطينا الله ورسوله.
Me ya ce?
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wannan magana ce da Allah ya yi da matan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khairun niswa. Ba matar da ta fita manzon Allah. Allah ya ce wa matan manzon Allah wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku. Wa qarna, kun san ma'anan qarna? Ku tambayi malaman lugga, kalma ce daga istikrar, tabbata, ba motsi. Ba a ce ma ku zauna a gida ba, da Allah ya ce wa ijlisna, ku zauna, to ba wuya za a ɗan tashi ko? Sai Allah ya ɗauko kalmar ƙarna, ba kalman da tafi wannan ƙarfi wallahi a wannan fanni. Domin idan aka ce wa ƙarna to ba a son motsi ma. Wa ƙarna fi buyutikunna, ku tabbata a gidajen. Ana gaya wa matan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. A kul kuna yawan fita irin fitan jahiliyyan farko kafin zuwan manzon Allah. Wa aqimna salata, ku riƙa tsaye da sallah a gidajenku, wa atina zakata, ku riƙa ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku bi ayar Qur'ani, ku bi sunnar Manzon Allah. Allah bai cuce ku ba, sai Allah ya bayyana hikimar haka. An ce kar ku fita, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa, Allah yana so ya kawar muku da wata ƙazanta ne. Ahlal baiti, ya ku matan gidan Annabi Muhammad, wa yutahhirakum tathhira, kuma Allah yana so ya tsarkake ku ne iyakan tsarkakewa. Shi yasa ya ce kar ku fita. Ya ce kar ku fita, sai da ya bayyana mana illa ga malaman usuli. Ya ce wa qarna fi buyutikunna, da ya gama sai ya ce inna ma dalilin da ya sa muka ce kar ku fita, yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa, Allah yana so ya kawar muku da wata ƙazanta ne, ƙazanta. Ahlal baiti, ya ku matan babban gida, wa yutahhirakum tathhira, Allah yana so ya tsarkake ku ne iyakan tsarkakewa. Sai wani malami ya ce to ai wannan matan annabi ne, to shikenan matan annabi, yanzu ku kuna son kazantan kenan ko? Kuna jin labarin abin da ya auku a Amurka, ba za mu manta ba. Clinton ana ganin shine shugaban da ya fi ƙarfi a duniya, shugaban Amurka. An ɗauki sama da shekara ana fafatawa, magana ta je gaban 'yan majalisa, wai an same shi da lalata da sakatariyarsa. To idan Clinton bai kuɓuta ba, kai za ka kuɓuta? Shugaban dimokuraɗiyya. Sakatariya kuma wannan wallahi abin takaici ne, musulmanmu akasari muna jin wa'azi mun ki aiki da shi. Mun ki aiki da shi. Muna nan da sakatarori mata, la haula wala quwwata illa billah. Malam, mu ji tsoron gamuwar mu da Allah. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Ka duba al-bahr al-muhit, mujallal na 7, shafi na 226. Abu Hayyan ya ce amarahunna ta'ala bi mulazamati buyutihinna. Wannan malamin ya daɗe da mutuwa, za a ƙirga kakanninka kamar mutum 20 kafin a cin masa. Ta ce Allah ya umarce su ne matan annabi su zauna a gida, fa nahahunna an tabarruji, ya hana su yawan fita. Wa a'lama ta'ala, kuma sai Allah ya sanar da cewa innahu fi'ilul jahiliyyatil ula, yawan fita ɗin nan aiki ne na jahiliyyar farko. Bari in ba ku wani misali da za ku gane. Kafin in ba ku misali na, ya kamata in bayyana muku akwai abubuwan da aka ba wa mace daman ta fita yin su.
Misali, mace an ba ta dama ta je karatu, mace an ba ta dama ta halarci wajen wa'azi matuƙar an tsara shi da kyau, wannan duk bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisai masu ɗimbin yawa. Muna magana akan mace za ta fita neman abinci, aiki, sana'a, wannan ba nata ba ne, namiji ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam maza ke nemowa, ba ke ba, ba ruwanki. Ke dai ki kashe ki kwanta, komai sai an miki, tuwo gashi, ruwa gashi, ko ba ni da lafiya a je asibiti, duk abin da kike so. Ita mace har ta mutu ba ta rabuwa da wani siffa na kasancewa ƙarƙashin mai kulawa. In ba mijinta to akwai waliyi, inda miji to shi zai ɗauki nauyin. Ku duba hadisai waɗanda suka tabbata ingantattu. Misalin da zan baku, hadisin da ke cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1129. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatun fi masjidi hadha, in kai sallah a masallaci na ɗin nan na Madina, afdalu min alfi salatin fi ma siwahu, sallar ka tafi wata sallah da duk aka yi a wani masallaci sau 1000. Illa al-masjid al-haram, sai dai masallacin Makka. Salatun fil masjid al-haram, sallah a masallacin Makka, afdalu min mi'ati salatin fi ma siwahu, ya fi sallar da aka yi a wani guri wanda ba masallacin Makka din ba sau 100. To kamar kuma wani hadisi da ke cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1130, Abu Darda'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu fil masjidil haram bi mi'ati alfi salatin, in mutum yayi sallah a Makka ladansa ya fi yayi sallah a wani masallaci sau 100,000. Wa salatu fi masjidi, in mutum yayi sallah a masallaci na Madina, bi alfi salatin, ladansa ya fi yayi sallah a wani masallaci sau 1000. Wa salatu fi baitul maqdis, sallah a masallacin Qudus, bi 500 salatin, shi kuma ladansa yana fin mutum yayi sallah a wani masallaci sau 500. Kun gani, sallah a Qudus 500, sallah a masallacin Madina sau 1000, sallah a masallacin Makka sallah ɗaya ladanta ya fi kai sallah a garin Yola sau 100,000. Mutumin da yake zuwa Makka yana da wadata, wannan ya taɓi, ya yi asara. Idan mutum ya yi sallar jam'i a Makka, sallar isha kaɗai, ko sallar asuba ko azuhur ko la'asar ko magrib, to idan kana nan Yola, kafin ka samu ladan sallarsa ɗaya tak sai ka shekara 54 da wata 9 da kwana 20 kana sallah. Sallah ɗaya tak in mutum ya yi a Makka, kafin ka samu ladansa sai ka shekara 54 da wata 9 da kwana 20. To waye sani ma ko za ka mutu kafin nan? Kuma waye sani ma ko sallolin ba za ka yi daidai ba? Ka yi daidai karɓaɓɓu kafin ka samu ladan mutumin da ya sallah a Makka a harami sai ka shekara 54 da wata 9 da kwana 20. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mata, wato wata mace ce ta ce, ya Rasulallah, yamna'una azwajuna, mazan mu sun hana mu an nusalli ma'aka, mu zo masallacinka mu yi sallah, wa nuhibbu salata ma'aka, muna son mu yi sallah tare da kai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya faɗi a wata riwaya ta Abdullahi dan Umar da ke cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 7458, da Sahih Sunan Abi Dawud hadisi na 576, ga Irwa'ul Ghalil hadisi na 515, manzon Allah ya ce, la tamna'u nisa'akumul masajid, kar ku hana matan ku zuwa masallatai. Kun ga Annabi bai hana mata su je masallaci ba, sai ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna.
Amma sallah da za su yi a gidajensu ladan ya na zuwa masallaci. Ina so ku lura, babu sallar da za ka yi a duk garin duniyan nan ka samu lada irin sallar da aka yi masallacin manzon Allah, sai wanda aka yi a masallacin Makka. Amma ko waɗancan masallatan in mace ta tsaya a ɗakinta ta yi sallah, ladan da za ta samu ya fi wancan. Ku lura da kyau. Mace ta tsaya a ɗakin aurenta ta yi sallah ɗaya tak, kana nan Jimeta ka je masallaci ka samu jam'i, ladan sallanta ya ɗara naka sau 1000. Inda za ta yi sallah a gida, kai ka je masallacin manzon Allah ka yi sallah, ladan ka 1000, to duk da haka kuma ta ɗara ka. Inda za ta tsaya ta yi sallah a gida, kai ka tafi masallacin Makka ka yi sallah, duk da haka ladanta ya fi naka. To amma da shike sun matsa, sai manzon Allah ya ce la tamna'u nisa'akumul masajid, kar dai ku hana su zuwa, amma fa ni ina gani su tsaya su yi a gidan ya fi musu ma su fita fa su je masallacin. Ku lura da kyau. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana mace zuwa masallaci a fifita ibadanta a cikin gida, yaushe manzon Allah zai ba wa mace dama ta fita kasuwa ta je aiki? Anya wannan ya dace da sunnar Annabi Muhammad? To kada mu ruɗi kawunanmu. Bari in baku wata fatawa da aka yi mu al-Usaimin, cikin manyan malaman duniya, malaman Saudiya, Allah ya ji kansa. Wannan littafin na fatawa ulama baladil haram, fatawa ne da manyan malaman Saudiya aka aika musu tambaya sai suka ba da amsa. Hijabul khadima, bi ma'ana an yi tambayoyi da dama a cikin littafin. Yana cewa an aiko masa tambaya, shin mace ma hukumu man yaqulu inna ikhtilat al-mar'ati ma'a ar-rijal fi majal al-amal? Aka ce ga hata malam, ina hukuncin mace ta je tana cuɗanya da maza a wajen aiki na gwamnati ko aiki na albashi? La ba bihi, babu laifi da shi. Wa hujjatuhu fi zalika, malamin ya ce shi hujjarsa annahu laysa fi zalika khulwa, ai ba a keɓe da matan ba, da kaman sakatare ne zai iya keɓewa da mace. Wa narju dalila, jazakumullahu khairan. To mu muna fatan a ba mu amsan kan wannan tambaya. Wani ne fa ya aika tambayan nan Saudiya ga babban malamin Saudiya. Sai ya ce na kulu, to amsar mu ita ce inna ikhtilatan nisa'i bir rijal, cuɗanyar maza da mata fi majalil a'mali a wajen ayyuka, fitnatun azimatun, babbar fitina ce. Wala ya'rifuha illa man sami'a an shu'ub allati takhtalitu rijaluha, ba wanda zai san fitina ne sai ya tambayi wanda ya san sharrin mu'amala tsakanin maza da mata, shi zai baka labari. Duk wanda ya yi aiki da mace zai baka labari. Ma za ya hasulu min fitan, wani irin fitina ne ke samuwa? ولهذا قال النبي, don haka ma annabi ya faɗa ya ce kai ko masallaci in mace ta zo, khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Masallaci an yadda mace ta zo, amma sahun ƙarshe shi aka fi so gare ta, in ta zo sahun farko ma tana cikin sharri. Masallaci ba ma wurin aiki ba. Sai ce ma'a annahum mujtami'una fi ibadatin wahida, gashi fa sun zo ibada ne, mata sun zo ibada a masallaci, maza sun zo wahiyar salat. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwadayi, faragiban nabi fi ibtiadil mar'ati anir rajuli, yayi kwadayin mace ta keɓanta daga namiji. Ko kun taɓa jin hadisi da aka ce manzon Allah yayi sahu ɗaya da mace? Har masallacin manzon Allah ya ce to mata su zan suna baya. Wada ala akhirar sufufi lin nisa'i huwa alkhair, ya saka sahun mata shi yafi alheri ya zama suna baya. Wa hadha huwa dalilu alladhi yadullu ala anna ad-din al-islami yuhabbizu ibtiad an-nisa 'an ar-rijal. Wannan yana gwada maka cewa addinin musulunci yana ƙoƙarin ya ƙarfafa mata su ƙaurace wa maza, maza su nisanci mata, kada a yarda a haka. Fatawa na al-Usaimin, Allah ya ji kansa, ya ma rasu, babban malamin Saudiya. Idan wa'azi na ka ki ɗauka, to kaka za ka yi da wannan malami? Yana cikin manyan malaman Saudiya wanda duniyar musulunci Ta yarda da su. Fatawa in ta gagara a wata ƙasa sai a aika musu. Ga wannan littafi, Fatawa wa Bayanatun Muhimma, shi ma dai na Hay'atul Kibarul Ulama wal Lajnati Da'ima lil Buhus al Ilmiya wal Ifta. Musamman hukumar Saudiya ta kafa wani kwamiti na bincike na ilimi da bincike. Musamman akwai kwamitin binciken fatawa na Rabitatul Alam. To wannan kwamiti ya ƙunshi malamai manya, aka tsamo malamai manya na duniya aka sa su, wanda cikinsu akwai Sheikh Marigayi Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Amma tun da ya mutu ba a sa wani daga Najeriya ba. Manyan malamai aka ciro aka sa. Da aka yi taron Beijing 1995 September 4 zuwa 15, nan sai aka aiko tambaya. Kun san Turawa suna da wata hikima ta siyasa. An zo mu an ce dimokuraɗiyya ita ce tsarin mulkin da ya fi kyau, saboda ita ce ke ba wa talaka dama ya zaɓi wanda yake so, kuma a yi masa abin da yake so. Kaga ai babu laifi. To idan mu musulmai muka zaɓi shugabanninmu a ƙarƙashin dimokuraɗiyya yayi, to idan muka ce muna son shari'ar musulunci yayi a ƙa'idan dimokuraɗiyya, babu ko shakka. To amma sai suka ƙago wasu hikimomi, sai aka ce akwai majalisa ta tsara dokoki na ‘yancin ɗan adam, sai aka kafa ta daban. Wannan ya keɓanta, bai shafi ma dimokuraɗiyya ba. Ku kasan ku an ce ku yi dimokuraɗiyya, kuna da ‘yanci ku zaɓi shugabannin da kuke so su yi muku abin da kuke so. To amma can sai aka kafa wani majalisa wai wanda zai kula da ‘yancin ɗan adam. Sai aka tsamo manya-manyan ƙasashe aka sa a ciki, kuma cikin manyan ƙasashen nan sai aka ce akwai waɗanda suke da kujeran dindindin. Masu kujeran dindindin a cikinsu ɗin kuma gaba ɗayansu ba musulmi. To saboda haka sai aka zauna aka ce hukuncin kisa ga mutum mu ya saba da yancin ɗan adam, an soke. Kaga kenan a ƙasar ku gashi an zo an muku bogi, an ce dimokuraɗiyya shine tsarin mulki da ya dacewa. Ku riƙe shi hannu biyu, ku zaɓi wanda kuke so, a yi muku abin da kuke so. In kuka ce muna son shari'ar musulunci, ya ce to ai da saura. Menene wancan majalisa na koli ya faɗa game da shari'ar musulunci? Kun ga rufa-rufa ko yaudara irin ta Banu Isra'ila. To irin wannan ne aka tsara kuma. To su ma mata an kafa musu nasu majalisa na haɗin kan mata na duk duniya, saboda mata ana take musu haƙƙi. Kun san abin da ake hari? Shari'ar musulunci. Ana dai so a fito da mace daga ɗakin mijinta ta fita tana cuɗanya da sauran mata da kuma maza, yanda matan arna suke yi. Don haka aka tsara wannan, shine aka aiko tambaya. Kaga littafin Saudiya, wannan majalisa. To ga irin taron da aka yi a Beijing. A taron da aka yi a Beijing an ce mata ana take musu ‘yanci. Wato littafi aka shirya, wannan littafin na taron Beijing yana ƙunshe da shafi 177. Don Allah ka kai tunanin littafi ɗaya an yi mitin ne aka tsara dokoki har kaman guda 177 kawai akan ‘yancin mace. Kana tsammanin akwai wani fanni na karantarwar musulunci da aka rage? A cikin littafin aka ce ya kamata a bi ƙasashen duniya a koyar da su ilimi na sex education. A karantar da mata da maza matasa ya ya kamata ilimin jima'i. Ga yadda mace ke sha'awa, ga yadda namiji ke sha'awa, yanzu sha-sha-sha su shugabannin da suka shirya wannan suke so a bi ƙasashen duniya ana karantar da ilimin jima'i. Don girman Allah ku saurara. Ilimin jima'i. To shi ubansa waye koya mar ilimin jima'i kafin a haife shi? Yanzu har sai an koya mana ilimin jima'i. Ka duba sharri irin na Yahudu. Wai ya kamata a bi ƙasashen duniya a koyar da matasa a makarantu, kuma wallahi dokan nan ta iso Najeriya. Ina gaya muku gaskiya, ta iso Najeriya kuma ta iso arewacin Najeriya. Makarantu da dama yanzu an shigar da sex education. A cikin natsuwa mun zaɓi shugabanni sun tafi sun yi gum. Kana matsayin darekta na ilimi, Ko minista na ilimi ko kwamishinan ilimi, a ce ka ba da dama a karantar da sex education, wani gudunmawa kake bawa addininka? Kun ga sharrin waɗannan. Sannan na biyu, su suna ganin ma mace ana take mata haƙƙi, ya kamata mace ta riƙa fita tana aiki tana samun kuɗi. Wannan an sa doka wajibi ne. Shine aka aiko tambayar, shine yake faɗa ad-da'watu ila ilga'i ayyi qawanin tumayyizu bayna ar-rajuli wal mar'ati ala asasi din. Wannan fatawa ce ta Abdul Aziz bin Baz, Allah ya ji kansa, shine babban malamin Saudiya, shi ma ya rasu. Yace wannan mitin da duk aka yi a Beijing ƙoƙari kawai ake yi a haddasa fitina, a raba musulmi da aqidarsa, a yi faɗa da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a sa mace ta bar zaman gida ta fita, an ce ma mata biyu uku duk haramun ne, sannan a je a koyar da ilimin jima'i.
Masha Allah.